Ni ina son mace 'yar lukuta, 'yar duma-duma, kai 'yar lukuta. To mata sirara, ku yi haƙuri. Akan wani ɗan short bidiyo da na yi, na janyo wa kaina abubuwa kaca-kaca. Hasali ma akwai wata budurwa ta, wata tsohuwar budurwa ta da ta kira ni, to siririya ce. Ya za a yi kai mana haka? Kaza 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 kaza. Ka zo ka yi wani bidiyo sai wani yaban kaza kaza. Na ce ke dakata, bari in gaya miki mahimmancin mace 'yar duma-duma. Mahimmancin mace 'yar duma-duma, 'yar kuɓulɓula, wato abubuwan fa suna da yawa. Mahimmancin mace 'yar duma-duma fa, ko 'yan fashi ne suka shigo gidanka fa, kawai sai dai ka koma baya ka turo ta gaba. Kuma kun san suna ganin ta him, wallahi guduwa za su. Kai idan tsokana ka je ka yo ka shigo gida da gudu aka biyo ka, kawai sai ka turo ta gaba. Kaga shikenan kai kawai kawai banda ma dai kuma wannan akwai abubuwa masu muhimmanci, ba ruwanka da katifa, ba ruwanka da fulo, duka wa'innan akan tabarma ne ma za ka kwanta da iyalinka. Su kuma fa amma fa siraran nan fa, ni dai bana ɗaya daga cikin layin da nake son mace siririya gaskiya. Ku yi haƙuri don Allah, kar ku ji haushina, kar ku zage ni, kar ku yi min wata mummunar fahimta. Amma dai daktoci ma suna cewa idan matarka 'yar lukuta ce, to tabbas za ka yi tsawon rai, za ka samu ingantacciyar lafiya, cikakkiyar lafiya. To da haka mata 'yan kuɓulɓulaye, 'yan lukutaye, na sara muku.